Sunana Isa Abubakar, amma an san da suna jami'in hulɗa jama'a da watsa labarai na jam'iyyar APC ta jihar Kebbi.
Na'am. Akwai takarda da ta fito na dakatar da shugaban ƙaramar hukuma a nan birnin Kebbi. To me ya zafi ne haka?
To alhamdulillah, ita siyasa ka san a shirya a saba, a saba a shirya, haka ta gada. Kuma ake yin ta, kuma wannan shine ci gabanta. Wannan na faɗa ma ci gaba ne na siyasa, haka ta gada, haka ake yin ta. A daidaita a saba, a saba kuma a daidaita.
Wasu suna ganin kamar rikicin cikin gida ne ya fara addabar jam'iyyar ta APC a nan jihar Kebbi. Me za ka iya cewa kan waɗannan zarge-zarge?
Babu wani rikici na cikin gida, dama kowane gida da yanayin yadda yake tafiyar da al'amuransa, kuma siyasa wannan shi ta gada. Ana zaune waje guda za a iya samun saɓani, kuma wannan saɓanin da aka samu bai hana kuma a zo a shirya, kuma bayan an shirya bai hana kuma samun saɓani. Wannan shine ci gaba, kuma haka rayuwa ta gada.
To masu sauraro za su so su ji irin laifukan da kuka rubuta a wannan takarda kamar yadda kuka gabatar, kuma shin kun miƙa mai wannan takarda a hukumance ko kawai dai ba a kai ga miƙa masa wannan takarda a hukumance ba?
Ai ba ka tunanin jam'iyya irin APC ta yi hukunci kai tunanin wanda aka wa wannan hukunci ba ya takarda ba.
Na'am.
An ba shi takarda kamar yadda doka ta tanada.
Batu kan laifukan fa, wasu laifuka ya tafka haka?
To wannan abin da zan kira shi kurakurai ne na zama da duk ɗan adam bai wuce a aikata su ba.
Na'am.
Kuma insha Allah wannan daga bisani ina tabbacin za a samu maslaha a cikin wannan al'amarin domin ci gaban siyasa mu da jam'iyyar mu gabaki ɗaya.
Ɓangaren 'yan adawa ba kwa tunanin za su fara muku dariya ko wani abu makamancin haka?
To babu abin dariya a cikin zamantakewa wanda ko su a nasu ɓangare suna da irin wannan ko wanda fi wannan muni.
Na'am.
Wanda bai nake ga fuskar ga idanun kowa. Eh, wannan shine nake ganin a mahangata ta siyasa da kuma zamantakewa.
Kafin a ɗauki wannan mataki ba a shiga ɗaki an ɗan sa labule an tattauna kan irin kafin abin ya fito fili ba ne, ko abin ya ci tara ne har ta kai ga wannan mataki?
Eh, kamar yadda ka sani, duk al'amarin da kaga ya fito fili, to kafin ya fito fili a cikin ɗaki aka fara yin sa. Yana yiwuwa ba a samu maslaha ba ne, shine ya kai ga haifar da wannan takardar.
Me shawaran ku na ƙarshe kuma wato ga sauran mambobin jam'iyyar ta APC a jihar Kebbi?
Wannan shawaran mu shine wannan shi ya nuna jam'iyyar APC uwa ce mabaɗa nono. Akwai uwa, akwai uba. Idan an ga abin da ya kamata a tsawata, za a tsawata. Kuma wannan sai duk ɗan jam'iyya sai ya ɗauki izina. Babu wani mutum guda da ya fi ƙarfin jam'iyya. Ita jam'iyya ita uwa uba mada mabaɗa nono. Daga duk mu tare mu zama masu da'a da biyayya ga jam'iyya domin ci gaban mu gabaki ɗaya.
To, amma kuna ganin wannan ba zai kasance kamar an maida hannu agogo baya ba ga mai da ƙoƙarin da kuke yi na ganin cewa jam'iyyar APC ta ci gaba da jan ragamanta a wannan ƙasa da kuma matakin jiha?
Eh, wannan sai dai kawo ci gaba ga duk jam'iyyar ta sa abin take yi, domin duk jam'iyyar ta ɗauki matakin in mutum ya kuskure a gwada mashi kuskuren sa, to ita ce ta kama hanyar ci gaba mai ɗorewa.
Na'am.
Amma idan jam'iyya ta zama kara zube, kowa ya abin da ya ga dama babu hukunci, to mulkin ma ba za a iya yin shi ba.